Duk abin da suke ƙoƙarin siffanta ni da shi, na rantse da Ubangijin Ka'aba, mai gidansu Ajiyan Jega ne siffantuwa da shi. Saboda Ajiyan Jega baya iya siyasa da manya, sai dai yan ƙananan yara. Kawai ya yi amfani da siyasa a matsayin platform na hulɗa da ƙananan yara. Yanzu yau ɗin nan zan saki bidiyon ka ga ka rungume da wani ɗana. Tun ranar da kai mai wannan rungume ya gudu ya bar gidanka, don ya gano ba siyasa kaɗai ake gidanka ba, namiji na rungumar namiji. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hassan Muhammad Jega Al-Yamani, malami mai wa'azi a jihar Kebbi, sannan kuma ɗan siyasa, sannan ni ne founder na Tinubu Ƙauran Gwandu Support Organization, wanda ƙungiya ce ta siyasa sananniya a wannan jiha. Shakka babu waɗannan bidiyoyi mun yi fama da su waɗannan 'yan kwanakin. Amma kiraye-kiraye ne waɗanda suke fitowa daga mutanen da ba su san me ake kira siyasa ba. Saboda babu wani mutum guda komi ƙarfinsa da zai iya yin siyasa shi kaɗai. Sannan duk ɗan siyasar da ya ce ba zai iya haɗa kai da 'yan siyasar garinsu ba, ya ba da gudunmuwar da yake iya bayarwa, su ma kowannensu ya ba da irin wadda yake iya bayarwa. To shakka babu mahaukaci ne a siyasa, bai santa ba.
Me isa ka ce haka?
Madalla, saboda 2023 da muka shiga campaign, muka shiga zaɓe, kuma muka yi nasara. Shi wannan Ajiyan Jega da ake magana ba shi ne ya jagoranci jam'iyyar APC ba. To don me yasa ake cewa yanzu in ba a so jam'iyyar APC ta faɗi, a damƙa mashi ita? Sannan take-taken da ya shigo da su na mai da dukkan stakeholders na Jega maƙiya, tun daga kwamishina, ciyaman na mulki, ciyaman na fati, da dukkan ma dai sauran stakeholders, babu wanda Ajiyan Jega yadda ya zauna da shi ya yi siyasa tare da shi.
To me isa haka?
Saboda mutum ne wanda ya yi kama da mai taɓin hankali matuƙar gaske. Saboda nan da yake fa ana hasashe yana da ambition na takara. Amma a haka yake so sai ya kori kowa daga jam'iyyar. Ya mayar da masoya maƙiya. Sannan kuma ya zo ya yi takarar. Wanda wannan lissafi ne wanda baya taɓa zowa daga mutumin da yake da lafiyayyen hankali. Wayannan kiraye-kirayen masu yin su, amma dai makwaɗaita waɗanda kwaɗayi ya rinjaye hankalinsu. Suna iya munafuci su tafi akan ƙarya, sun san ƙarya ce. Ko kuma inda sun jahilci siyasa totally. Saboda ba wani mutum komai ƙarfinsa da zai iya siyasa a garinsu shi kaɗai. Siyasa a ja ƙaya ce, ƙaya ta ja haki. Ka ja waɗanda kake iya jawa, in ja waɗanda nake iya jawa. A haɗu a tafi.
A wasu za su ga cewa kamar ya zo da wani tsari ne kila wanda ku abin bai muku daɗi ba yasa kuka yi cewa haka.
Ai ba wani tsari da Ajiyan Jega ya zo da shi illa yaudara. Yana so ya tara ma gwamna, mai girma gwamna maƙiya don ya samu kuɗi. Shine kawai manufar. Duk mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa ya san yawan jama'a shine siyasa. To ba za ka zo ka yi declaring waɗanda sun fi kowa muhimmanci a siyasar garinku ba. Yanzu misali an ce ciyaman na mulki, ciyaman na fati, kwamishina, advisor, ciyaman na primary board, da sauran manyan 'yan siyasa wanda sun shekara 20, 30 cikinta suna ma al'umma hidima. Idan aka zo aka ce a kore su, a mayar da su maƙiyan mai girma gwamna. Wannan ina ya daidai da lissafin wanda ke son ci gaban mai girma gwamna ko kuma wanda ke nufin mai girma gwamna da faran manufa? Sam totally, Ajiyan Jega abin da yake nufi a tara ma Ƙauran Gwandu maƙiya duk jihar Kebbi saboda su samu kuɗi. Wannan ita ce aƙidar su, ko san su a siyasa haka ya san su. Sannan wannan kiraye-kiraye da yake da shi da yaransa, idan ba wannan bace manufarsu, to ta tabbata suna da taɓin hankali. To don baka kore jama'a, kuma jama'an nan wayanda suka fi kowa tasiri a mataki na ƙaramar hukuma, sannan ka zo kana faɗin kai nasara kake fata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mai fata a yi nasara baya kora ko da ɗan ƙwaya a siyasa. To kuma waɗannan kiraye-kirayen nasu su ne muke challenging. Cewa ba mu yarda da su ba, saboda mu masoyan ƙaura ne na gaskiya. Sannan ba wani mutum a jihar Kebbi, komi matsayinsa, komi kusancin shi da ƙaura, wanda za mu gan shi yana take-taken tara ma Ƙauran Gwandu maƙiya, wallahi face sai mun yaƙe shi, ko wane ne.
Isa na fito na yi magana kan cewa a daina nakasa stakeholders na Jega. Amma ku yabi ajiyanku, ubangidanku. Ba sai kun nakasa stakeholders ba. Akan wannan aka je aka yi bidiyo ana zagi na.
Eh, dama akwai wannan tambayar ma, inda a kwanan nan mun ga wasu bidiyoyi da suka shafe ka, ana yaɗa ka, ana wasu maganganu wanda ba daɗi ma za a ce a kanka. To, mai sauraro zai so ya ji cewa wannan takun saƙa taku ta jam'iyya shi ya jawo wannan yaran suke wannan bidiyoyin?
Eh, ƙwarai kuwa, ajiyan Jega ne ya sa su, yaransa ne. Shi ya sa su. Dama ajiyan Jega abin da yake nufi, ya ɗauki social media wannan a matsayin wani makami wanda zai yi intimidating, ya tursasa ma mutane sai sun yi saranda sun bi shi saboda tsoron sharrinsa da sharrin 'yan social media sa, wanda kuma wannan zamanin ai ya daɗe da wucewa. Ni Hassan Muhammad Jega Al-Yamani, babu wani baƙin suna da za a fuskanto ni da shi ya razana ni, saboda na san kaina, Ubangiji mahalicci na ya san ni. Waɗanda ke rayuwa da ni, waɗanda suke kusa da ni sun san ni, sun san ni na, sun san dare na. To kai mai son ka sa mini baƙin fenti ko ka sa mini wata kala wadda ba su san ni da ita ba, ai ba za ka razana ni ba, saboda ba abin da za a gaya maka kake tsoro ba, a abin da za a gani tattare da kai. Da kuma duk abin da suke ƙoƙarin sifanta ni da shi, na rantse da Ubangijin Ka'aba, mai gidansu ajiyan Jega ya ni siffantuwa da shi. Saboda ajiyan Jega baya iya siyasa da manya masu shekaru, sai dai yan ƙananan yara. Kawai ya yi amfani da siyasa a matsayin platform na hulɗa da ƙananan yara. Saboda ba wani babba dattijo Jega Local Government ɗan siyasa wanda ajiyan Jega yake iya fahimtar juna da shi ko ya siyasa tare da shi. Amma za ka gan shi koyaushe dumu-dumu cikin yara.
A matsayin ku na jagororin jam'iyyar APC a nan ƙaramar hukumar Jega, ba ku ɗau wani mataki na sanar da uwar jam'iyya ta jiha ko kuma shi mai girma gwamna don kan ya zo ya kalli lamarin ya samo muku daidaito a cikin abin ba, ko kun ɗauki irin wannan matakin?
Ai mu a Jega Local Government, APC lafiya lau take, ba ta da wani matsala. Ajiyan Jega ne yake ga yana iya karɓe ta da ƙarfi, kuma ba zai iya ba.
Ba mu daɗe da zuwa ba cikin program kuma sai muka ga wasu da ake zargin ɓata gari ne sun zo ƙofar gidanka da abin duka ana hayya hayya. Me ya kawo wannan lamari?
Eh, shakka babu ana wata ga wata. Don muna tsakanin program da ku, sai ga 'yan ta'adda da Kabiru Labbo da yaransa suka turo, suka zo suka yi attacking gidana, suka zagaye ɗauke da makamai. Wanda dama wannan haka tarbiyyar Kabiru take, baya so a bi shi domin kyawawan ɗabi'unsa ko halayensa. Yana so ne a bisa kawai don tsoron sharrinsa. To alhamdulillah, lokaci ya wanda kanka ya Kabiru, ka ji ta gare ni ajiyan Jega. Wallahi yanda kanka baya da ƙahoni, babu wanda kai ne yake da ƙahoni, babu wanda za ka wa barazana. Sannan in rata a rinka intimidating mutane, ana tursasa musu sai sun yarda da abin da ba gamsashe ba, ta riga ta wuce. Yanzu ka ce kai ɗan siyasa ne, me ya kawo a je a turo mini 'yan daba ɗauke da makamai su zo su zagaye gidana, suna nema su hauro katangata? Ka tsaya a yi cacar baki da kai, a gaya mutane hakikanin farashinka. Ɗan talakawa kake Kabiru, kuma 'yan ƙananan mutane waɗanda ba kowa ba Jega. Mu masu daraja, ɗiyan sarakuna da malamai, wallahi in ka ce ka hauka haɗin mu kai rawa, wahala ta aure ka.
Malam, me ya baka ƙarfin gwiwa cewa shi wannan Kabiru Lagos shi ya turo su, duba da ni ma dai na gan su da ido na, amma kuma ba mu tabbatar da ga wanda ya turo su, wanda da misali mun ga jami'an tsaro yanzu haka sun zo suna gudanar da bincike? Me ya baka ƙarfin
Saboda ɗaya daga cikin manyan yaransa, Siraju ɗan Musa, shi a tare da su. Sannan akwai ɗan yassa, yassa ko yayansa ko wannan farin yaron, jinin na jininsa ne, saura kuma haya su suka yi. To duk laluran nan da ake ta social media, ko yaushe kana ganin Suraju na ɗan Musa tare da 'yan social media wa'yanga da ake sa suna cin zarafin mutane. Issa Kabiru ya rutsa shi sai hiran da Allah bai sa ba, alhali ya sa yaransa sun sa.
To yanzu za mu iya cewa siyasar Jega ta ƙara ɗaukar wani sabon salo ne, duba da mu ma mun ga yanayin kamar ya koma rikici, duba da hadda turo 'yan daba a ƙofar gidanka, ga ka kuma malamin addinin Musulunci.
A'a, ta ƙara ɗaukar sabon mataki domin bandit na siyasa sun tsira cikinta. Domin menene bandit?
Ba masu yawo da makamai don su tarwatsa zaman lafiya da amincin mutane ba. To bandit sun tsare cikin jam'iyyar APC Jega. Abin da rage namu mu rarake su, saboda ba ma tsoron su.
To ai
Na rantse da Allah da ya halicce ni, na san na haika Kabiru faran manufa zuwa ga Ƙauran Gwandu. Manufarsa shine a tarwatsa al'umma saboda a tatsi kuɗi hannun ƙaura. Ko a yi nasara ko ka a yi, wannan bai dame shi ba. Ni ko wallahi feluwar ƙaura feluwa ta ce, nasararsa nasara ta ce, saboda ina cikin kurkukun siyasa ko kabarinta. Mai girma Ƙaura Abdullahi Gwandu ya zago ni. Babu wani mutum a jihar Kebbi da ya cancanci loyalty na da ikhlasi fiye da mai girma Ƙaura Abdullahi Gwandu. Don haka take-take na su Kabiru ba za su taɓa yi ma irina ba, ba za su taɓa yi ma irina ba. Bandit ne na siyasa.
To ala gafarta malam, duba da wannan abun a cikin ku yake, ta yaya za ku iya magance shi kenan?
Za mu iya magance shi domin jam'iyya tana da dokoki. Duk wanda ya ce zai ci gaba da tafiya a jam'iyyance ba bisa ga dokokinta ba, ai jam'iyya tana da matakai. Akwai dakatar da mai yin foul ko wanda yake yin ba daidai ba. Akwai magana kora. Eh? Sannan Kabiru jami'in gwamnatin nan ne, domin permanent secretary ne. Permanent secretary ne mai ci yanzu. Amma saboda tsaba hauka ya zo yana son a kori kowa ga gari, shi hannun ta mai siyasa, saboda ya gadi haɗama. Wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Gwamnati ba mahaukaciya ba ce, jam'iyyar APC ba mahaukaciya ba ce. Ka shiga taitayinka, Kabiru. Na rantse da ubangijin da ya halicce ni, babu wata sifa bara gurbi wadda baka da ita. Sannan in mun ka ci gaba da tahiya haka, ka haɗi in haɗi, yaran ka su haɗi, na rantse da Allah kana kaskanta. Saboda yanzu yau ɗin nan zan saki bidiyon ka ga ka rungume da wani ɗana. Tun ranar da kai mai wannan rungume ya gudu ya bar gidanka, don ya gano ba siyasa kaɗai ake yi gidanka ba. Namiji na rungumar namiji. Tun da haka baka taɓa rungumar dattijo ya rungume ka ba, saboda babu abin da ya haɗa ka da zaman lafiya da dattijawa sai ƙananan yara. To Kabiru, ka kama kanka, ka shiga taitayinka. Mu baka intimidating ɗinmu, baka ya tursa samu ka zo ka sa 'yan social media suna ta nakasa mai girma gwamna. Sai ɗan ƙwaya sha ƙwaya man kas kawai ya zo yana ya hau social media, ina kira ga mai girma gwamna, ina jin hankalin mai girma gwamna. Shi fa ko hankali ba ya dafa, saboda duk wasiƙunka ne. Wai mai girma gwamna ya hattara da stakeholders na Jega, idan ya ba su amana zai faɗi a zaɓe. Haba, 2023 da babu gwamnati, gwamnatin ta ƙauren da ake fafutukar samar da ita, ba Kabiru Labba ya jagoranci APC ba. Asali ma zagon ƙasa ya mata, ya rinka yawo rumfa rumfa yana ba da kuɗi, yana cewa a kayar da APC.
Shi da kansa.
Shi da kansa. Ai har ikirari yake yi, ni ya gaya mini ya ce ko gobe an kai mai rashin mutunci, shirye yake sake maimaita wannan antifati. Sai ya buɗe baki gaban mutane ya ce ni ɗan antifati nake.
To a matsayinka na ɗan jam'iyya, ba kai abin gaba don ganin an ɗau mataki akan kai ya watsa muku jam'iyya ko aka san haka?
Ai wannan babu yanda za a yi jam'iyya mai tsari, mai kyakkyawan shugabanci irin jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ta kasa ɗaukar mataki akan Kabiru, saboda gaba ɗaya take-takensa sun saba manufofi da dokoki na jam'iyyar APC. Yanzu ai kun ga nan idon ku yan jarida.
Ƙwarai.
Kun ga 'yan ta'adda ƙofar gidana ko?
Ƙwarai ma kuwa.
To haka ake siyasa. Wannan duka jam'iyyar APC tana da ɗin shi ne, tana da hurumi a cikinta na a zo da makami ƙofar gidan ɗan jam'iyyar APC a ce za a attacking ɗin shi. Ka faɗa mu faɗa shi ne magana, in kana da abin faɗa.
To malam,
mai abin faɗa, Bahaushe ya ce baya faɗa.
Na'am. To na kai malam, a naka zargin wannan attacking ɗinka da aka ƙoƙarin yi, wanda mu idan ya gane mana, an yi ne don ƙoƙarin cewa ka dakatar da magana ko kuma ka furta wani abu ko kuma ka yi baya akan jam'iyyar.
Wai wannan su faɗa in faɗan sun gaji da ita, saboda sun fahimci su suke nakasa, girman su yake faɗuwa. Domin ni abin da nake faɗa ina ɗaura shi da dalilai na hankali waɗanda ke sa a yi saurin gane eh gaskiya ne. Na rantse da ubangijin da ya halicce ni, duk Jega babu wanda ya Kabiru hulɗa da yara, kuma ga magana ban janye ta. Sannan mafi girman alama da take gwada mutum yana cikin mutanen Annabi Ludu shine hulɗa da yara. Idan jingina mutum luwaɗi abu ne mai sauƙi, Kabiru shi kowa dacewa a jingina ma. Ku zo kuna watsi da laƙubba kawai, ba ku san makarinsu ba, ku san gindinsu ba, kuna neman ku toshe bakunan mutane. Ni ɗin nan tas nake kallon kaina, wallahi tallahi. Kai Kabiru, kai ne baka san farashin kanka ba, hissa kake son kullum mutane su kalle ka ba a yanda kake ba. Kana ga kaman ka canza tarihin rayuwarka, mutane sai sun kalle ka ba a yanda kake ba. To duk barazanarka da banga siyasarka Mu ba za mu kalle ka ba sai a yanda kake.
Allah gafarta malam, mun su kwane lokacin. Cikin 'yan mintuna, wani kira za ka yi ga uwar jam'iyya a jihar Kebbi, wato APC?
To, ina kira zuwa ga uwar jam'iyya mai adalci. Ina kira ga mai girma ciyaman na jam'iyya, Alhaji Abubakar Kana, a nagartaccen shugaba, jajirtacce kuma mai adalci, mai hankali, mai hikima. Muna alfahari da kai, Malam Abubakar Kana, saboda zamaninka jam'iyyar APC ta haɓaka, ta bunƙasa, kuma an zauna lafiya a cikinta. Don girma Allah, ko gaggauta ɗaukan mataki akan bara gurbin 'yan siyasa masu neman su tayar da rikici, su kawo tare zaune tsaye cikin jam'iyyar APC, don su kawo mu mai girma Ƙauran Abdullahi Gwandu na ƙasu. Don Allah ku gaggauta ɗaukan mataki. Sannan zan rubuta rubutacciyar ƙarata in gabatar ga wannan jam'iyya mai albarka, mai adalci. Ku yi ma girman Ƙur'ani ku bi mana kadunmu. Jega Local Government babu wani stakeholder wanda Kabiru bai take reni ba. Sannan mun je tare da shi a gaban ku a party secretariat Birnin Kebbi. Umarni da kuka bashi ne ba mu haƙuri, ya roƙe mu afuwa, ya je ya zauna lafiya da mu. Sati ɗaya da ba ku wannan umarnin, ya zo ya bi wannan hanya ta social media a nakasa mutane. Wayannan mutanen da aka zauna da su a gaban ku aka yi yafiya tsakaninmu da shi. Sannan yanzu gashi ya turo da shi da yaransa, sun turo 'yan ta'adda a takin dina a gidana.